من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن الإسلام اعتنى باليتيم عناية بالغة، اهتم به اهتماما كبيرا، لأن اليتيم فقد جهة الحنان والعطف والشفقة، فقد ذكرت مادة اليتيم بجميع مشتقاتها في 22 آية من القرآن. ومن هذه الآيات قوله سبحانه وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين، إلى آخر الآية. وقوله: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. وقوله: أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. وقوله سبحانه وتعالى: ويسألونك عن اليتيم قل إصلاح لهم ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa, ina muku wasiya da kaina mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwar duniya ba rayuwa bace ta dawwama. Mun zo ne don saboda mu yi wasu kwanakai ƙididdigaggu, in ya so kuma mu tattare mu koma garinmu na gado, wanda shine lahira. To idan aka mutu ko aka je lahira, mutum zai samu sa'ida da hutawa in ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya. In hakan bai samu ba, in mutum ya yi fatali da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ya je kiyama, alhali a nan duniya ya saba ma Allah, to fa a can zai gane kuransa. Malam Bahaushe ce, gyara kayanka bai zama masu sauke mu raba ba. Kafin lokacin ya kamata mu gyara, mu kintsa, kada abin ya same mu kuma an je ba a dawowa. Ba kamar duniya ba ne, a lokacin da ka yi wani ganganci akan wani abu, shikenan ka gane wannan kure ne, to sai ka gyara a gaba, sai ka kiyaye. Amma a lahira ba haka ba ne. Don haka mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, musulunci ya kula da al'amarin maraye ko al'amarin marayu, mana kulawa mai girma ƙwarai. Don haka musulunci, musamman idan muka duba cikin Ƙur'ani, ayoyi masu yawa sun zo suna bayani akan mana maraici, imma sunan maraici, imma maraya, imma marayu. A cikin Ƙur'ani an samu ayoyi wajen koko wurare wajen 22 wanda Ƙur'ani yake magana akan al'amarin da ya shafi maraici. Don haka ashe abu mai muhimmanci ne ƙwarai. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Ku bauta wa Allah, kada ku masa shirka. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da wani a cikin bauta. Wannan shine yafi komai. Wannan shine rukunin addini ma gaba ɗaya, babban rukuni kenan. Wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce kuma iyaye ku musu biyayya. Ya ce wa bidhil qurba, haka makusantanku su ma ku kyautata musu, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai. To kun ga an yi maganan marayu a ciki. Haka Allah subhanahu wataala wata aya yake cewa yana yabon mutanen ƙwarai, yana yabon mutanen da za su samu tsira gobe tashin kiyama. Sai ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, su ne masu ciyar da miskini abin da suke so, mana abin da suke so ɗin nan su ɗauka su ba miskini wanda yake da buƙata, wa yatiman, haka su ba maraye, wa asira, haka su ba wanda yake ƙaidi na kaso, wanda yake riƙe, an hana shi motsawa don wata laifi da ya ko wani sababi daga cikin sababin da yasa ake tsare mutum. Allah a wata aya yake cewa wa it'amun dhi masghaba aw it'amun dhi masghaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba. Yana bayanin ayyuka wanda za su tsirantar da mutum, ya ce yana da ci a ciyar da mutane a lokacin da ake cikin halin yunwa. Su waye za a ciyar? Sai ce yatiman za makaraba, maraya, musamman maraya wanda makusancin mutum ne. To ayoyin suna da yawa matuƙa, kamar yadda muka ce aya wajen 22 sun zo da bayani abin da ya shafi maraya ko maraici. Dan uwa, don haka ashe maraya yana da haƙƙi babba Akan mutanen da iyayensu suka mutu suka bar su a hannu. Bai ma kamata ba in akwai musulmai a wuri, ko da wanda ya mutu ba shi da ma'ana makusanta wanda za su kula da marayun nan, to musulmai shi ya kamata su suka ya kamata su kula da wannan marayu. Dan shine aka samu musamman inda aka ci gaba wajen kulawa da marayu, sai kaga ana gidaje na marayu. Wannan abun za abun takaici, za ga waɗanda ba ma musulmai ba ne sun himmantuwa da shi. Sai a gani an yi gidaje na musamman wanda ake ɗaukan marayu ko ma waɗanda ba su da galifu. To wannan aiki ne na musulmai, aiki ne na musulmai wanda ya kamata su tashi ba don komai ba, don saboda addinin su ya hore su akan yin wannan. A cikin akwai lada mai yawa, a sakaki kuma a cikin wannan al'amarin akwai zunubi masu mai dama. Don haka Allah subhanahu wataala ya razanas da duk waɗanda suke sakaki a game da marayu. Allah subhanahu wataala ya kashe ni duk wanda za a ba da maraye a hannunsa ko maraye mana shiga hannunsa kuma ya tozartar da hakkin wannan maraye. Don haka a wata aya ma Allah subhanahu wataala ya dunkula irin wannan halin, ya gama su da waɗanda suke ma ƙaryata addini, kafirai kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahudu ala ta'amil miskin. Kai kaga wannan mai ƙaryata addini wanda yake ƙaryata Allah da manzansa, kenan bai yarda ma da addini ba. Sai Allah ya ce shine wannan wanda yake taushe ma maraya hakkinsa, wanda bai ya ba maraya hakkinsa, musamman maraya nan da yake hannunsa. Wala yahudu ala ta'amil miskin, haka baya ma kwaɗaitarwa akan cewa a ciyar da mabukata, ma'ana a biya bukatunsu in akwai halin yin haka. A wata aya Allah ke cewa kalla balla tukrimuna yatim, yana jan hankalin ma'ana mutane umuman, muminai hususan, cewa ku ɗin nan dai ba kwa girman marayu, marayun nan ma'ana ba kwa tattalin su, ba kwa sa su a jiki. Shi maraya ya rasa wani wanda zai sa shi a jiki, wani wanda zai bashi ma'ana kuɗin kari, ko ya bashi kuɗin wani abu da yake buƙata, ko in sallah ta zo ya je ya saya masa. To shikenan sai a samu kuma waɗanda suke kewaye da shi su ma su yi wanda suke. Sai Allah subhanahu wataala ke kashiri ya ce na cikin halayenku wanda ba su da kyau, ba kwa darajantar da girmama ma'ana marayu wanda suke hannunku. Allah subhanahu wataala maranin su yayi mana razani yayi game da wanda ma za a bashi maraya, dan saboda wani da in ya mutu ya bar marayu zai mutu ne ya bar dukiya masu yawa. To komin yawan dukiyan da zai bari uban maraye ko wannan karancinsa, to wannan dukiyan shi ma wani abu ne wanda ya zama dole ga musulmai su kiyaye shi. Duk wanda ya yi gangancin cin dukiyar maraye, to Allah subhanahu wataala ya masa wa'adi da narkon azaba. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce waɗannan masu cin dukiyar marayu da zalunci, dukiyar marayu su ci shi da zalunci, to waɗannan suna cin ma'ana wuta ne a cikin su, inji Allah. Kuma Allah zai sa su cikin wutan jahannama gobe tashin kiyama. Don haka ɗaya daga cikin malamai masu tafsiri wanda ake ce Suddi yake cewa za a tayar da kowane miskini nan, da kowane miskini, ina miskini, kowane maraye, duk mai cin dukiyar maraya za a tayar da shi ran tashin kiyama, ma'ana cikinsa yana, ma'ana wuta na cin cikinsa, wuta na fita daga hancinsa, wuta na fita daga kunnensa, wuta na fita daga idanunsa. Haka zai tashi. Duk wanda ya gani ya san wannan cewa aikinsa shine cin dukiyar marayu. Da haka cin dukiyar marayu ba alheri ba ne, don haka sai a kiyaye. Sai malamai suka ce waye ne maraye? Saboda wani lokaci ana samun kuskure a ɓangaren fahimtar waye maraye. Shin wanda yake da shekara 20 maraye ne? Wanda yake da shekara 40 maraye ne? A malamai suka ce wanda maraye ne shine wanda babansa ya mutu bai balaga ba, wannan shine maraye. Dan an ce an samu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yutma ba'da al-ihtilam, ai babu maraici bayan an balaga. Idan mutum ya balaga kuma ya fita daga kaidin maraici. In ba haka ba da kowa ma maraye ne ai, musamman wanda baban shi ya mutu ko da yana da hurhura. To amma maraye shine wanda mahaifinsa ya rasu alhali shi din bai balaga ba, ko ita in mace ce ita ba bata balaga ba. Kenan ɓangaren uba shine yake ba mutum maraici, ba ɓangaren uwa ba. Inda mutum ma'aikinsa za ta mutu babansa na da rai, To ba a ce masa maraye a hukunci na addini. Kenan yana shiga ƙarƙashin maraici ne, shine wanda ya rasa babansa a wannan yanayi na rashin balaga. Don haka a musulunci addini ne mai tsari, mai tausayi, mai kare haƙƙin kowa da kowa. Tuni Allah subhanahu wataala ya sani duk lokacin da mutum ya rasa iyayensa, ya rasa wanda yake sa jiki yake jibinta al'amuransa. To yanzu sai ya ɗora ma maƙota da dangi da wanda suke kusa musulmai, shikenan su ɗauki nauyin wannan maraye don saboda kada haƙƙinsa ma'ana ya sarwanta. Akwai ɗaya daga cikin malamai mai suna Ibn Battal yake cewa kowane mumini, ya ce haƙƙi ne akan kowane mumini wanda zai ji wannan bana hadisi. Wani hadisi ne? Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayanin cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini. Manzo Allah ne saboda ya kwadaitar da al'umma su kula da marayu, sai ya ce da ni da wanda yake ɗaukan ɗawainiyan ya ce manan maraye, ya ce ka hataini, kamar haka muke fil janna. Kenan duk wanda yake kula da maraye to za su tashi da manzo Allah a haka a cikin aljanna, ma'ana kusa da kusa, tunda ya nan biyu tsakanin su babu wani mana bambanci, kusanci na daga jingirin juna ko wajen tsawo. Kenan suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba matsayi ba ne, ba ƙaramin matsayi ba ne wanda musulmi zai kamata ya kamata yayi ma'ana sakaki. Dan haka malam ya ce duk muminin da ya ji wannan hadisi, kai ya dace a gare shi ya yi ƙoƙarin samun wannan matsayin ta hanya ma'ana tausaya ma marayu, dan saboda za ka kasance kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka kasance a anguwan annabawa ko da a can amana ranar tashin kiyama. Kuma kamar yadda muka ce, ba wani matsayi wanda ya kai wannan matsayi. Don haka yan uwa musulmai, mu yi ƙoƙari. Wannan abu ne wanda musulunci ya kuɗaitar, ɗaukan nauyin ma'ana marayu. Suna nan tare da mu, ba tana yiwa ba anguwan da ba a rasa marayu, balle a ce gari. Don haka akwai su, mu yi ƙoƙari lokaci zuwa lokaci muna ribantan abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu na dukiya don saboda mu ɗaukaka ladanmu, mu ɗaukaka ma'ana darajar mu a wurin Allah subhanahu wataala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdahu wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Wa ba'd, yan uwa musulmai, muna dai bayani akan abin da ya shafi ɗaukan ɗawainiyar marayu. Ɗaukan ɗawainiyar marayu yana da amfani masu yawa, kuma ɗaukan ɗawainiya tana yiwa mu yi shi da kuɗi, tana yiwa kuma mu yi shi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu na dukiya ta kowane hanya. Kai ko baka da dukiya, za ka yi wani abin da za ka sa farin ciki a cikin zuciyan maraye, wanda wannan ɗin shi ma yana da ladan shi mai yawa. Don haka malamai suka ce amfani da mutum zai samu a lokacin da yake ɗaukar ɗauniyar marayu suna da yawa matuƙa. Na da cikin wayannan amfanin, kamar yadda aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma sahabbansa ana wa kafir yatimi ka hataini, ni da mai ɗaukan ɗawainiyan mana maraye kamar haka muke. Kamar za mutum na farko zai samu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Don haka kenan wannan yana daga cikin manya-manyan amfani da mutum zai samu a lokacin da ya kula da marayu. Yana daga cikin abin da mutum zai samu shine manzo Allah ya ce musamman ka rinka shafa kan marayu. In akwai marayu a gonku, ka rinka kiran shi, kana shafa kansa, kana lallashin sa, kana ƙoƙarin kwantar masa da hankali, kana ƙoƙarin ka cike gurbin nan da ya rasa na babansa, kai ka cike wurin yana ganin ka kaman babansa, to shi ma yana da tasiri. Wannan abun yana sa mutum ya samu ma'ana laushin zuciya, zuciyarsa ta yi laushi bayan tana da tauri. Dan an samu Abu Huraira yana cewa wani mutum ya zo ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka cewa yana jin zuciyarsa tana ƙeƙeshewa, kamar zuciya tana ƙeƙeshewa, ma'ana tana ɗan ja baya wajen aikin alheri. Bai samu zuciyarta yana sarrafa ta kamar yadda yake so, ya saita ta kan aikin alheri. Sai ya zo ya kawo manzon Allah wannan kuka. Sai manzon Allah ya ce ka je ka shafa kan maraya, ka je ka ciyar da miskini. Kenan shafa kan maraya zai sa zuciyarmu ta yi laushi, ta rinka amsan saƙo daga Allah subhanahu wataala ba tare da ma'ana matsala ba. Duk lokacin da aka gama wani aikin alheri ne, sai ka ka zabura ka yi don saboda zuciyarka ta yi laushi. To shafa kan maraye yana kawo wannan amfani ga mutum a rayuwarsa. Haka malamai suka ce shafa kan maraye har yanzu yana kawo mutum alheri mai yawa, kuma yana sa bukatunsa su biya. Yana da wata buƙata da yake so ya cima, to ya ƙoƙarin mana kyautata ma marayu, a lokacin zai samu ma'ana bukatunsa su mana su ya samu biyan buƙata. Kamar da manzo Allah ke cewa, yake ce ma wani, kana so zuciyarka ta yi laushi, kana so bukatunka ma'ana a biya maka bukatunka? Sai ya ce ka je ka ji tausayin maraye, kuma har yanzu ka shafa kansa, ka ciyar da shi ma'ana daga abin da Allah subhanahu wataala ya rizta ka na abinci. Dan haka zaka samu zuciyarka za ta zama mai laushi, haka kuma bukatunka na rayuwa za ka samu biyan buƙata. A cikin amfani da mutum zai samu a lokacin da ya kula da maraye, yana ɗaukar nauyinsa, kamar yadda malamai mana suka yi bayani ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana yayi bayani, shine Allah subhanahu wataala zai sa abin da ka bari a baya inda zaka tafi, to Allah kuma subhanahu wataala ba zai sa mana su tozarta ba. Allah zai kiyaye ma bayanka. Kowa yana tsammanin zai mutu ya bar yara, dan babu wanda yana kan shi, a'a, tana yiwa ya zo yaranka su mutu su barka, amma abin da aka fi sawa a kai shine zaka mutu ka bar yara. Wani ma za ka gani cewa yana faɗi ka tashi, he a ce miye, he ce ina da yara, in na mutu na bar su, ban bar su da komai ba, ban bar su da kowa ba, haka zai rinka faɗi. To shi kula da yaron mutum bayan ya mutu, Allah ne ke kula da shi. Tarihi ya nuna so da yawa mutum zai mutu ya tattara kayan abin duniya dan saboda yaransa su ji daɗi bayan mutuwansa, da ya mutu kuma shikenan yaran nan ba za su ji daɗi ba. Dukiyar nan za a bar musu shi gaba ɗaya su yi fatali, shekara ɗaya bai yi ba su ɓata dukiyar, kuma su zamanto talakan talak a lokacin da kuma babansu shine ya fi ma kowa kuɗi a gari ko a yanki. Don haka Allah subhanahu wataala shi yake kula da mutum, ma'ana da yana da mahaifin ne ko ba da mahaifi ɗin. Don haka ake so mutum ya yi ƙoƙarin tausaya ma ma'ana marayu, to wallahi in ya mutu Allah ba zai bar nashi su tozarta ba. Don haka Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Allah ya ce waɗannan waɗanda suke da yara su kashe su, su kyautata wa marayu, su kyautata wa marayu, su ma in sun faɗi sun mutu, to Allah subhanahu wataala kuma zai kawo wani wanda zai kyautata ma nasu marayu. Dan haka yan uwa, mu tsoraci Allah, mu yi ƙoƙarin kyautata wa marayu. Kuma marayu in mun san ba mu da ƙarfin zuciyar da za mu iya riƙe shi, to wallahi mu bar shi wani ya riƙe ɗin yafi. Za mu iya riƙe shi mu sa ido daga nesa, amma idan aka sa dukiyar marayu a hannun ka san kai ba za ka iya riƙewa ba, to ka bari ɗin yafi. Ba wai wulakantawa ba ne, dan saboda ba za ka yi ƙoƙarin gyara ma wani ba dan saboda kai ka halaka. Yana abin da za ka yi, wani wanda zai iya ya ɗauka yi so kai ka sa ido, shi ya fi zama alheri. Wannan shine kashe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Abu Dhar. Ya ce Abu Dhar, kashe ɗinka, na fahimci kai mutum ne mai rauni, ba ka iya jagoranci. Idan aka samu mutum biyu aka ce biyu nan ka zama shugaban su, kaka yarda, kaka yarda ka yi shugabanci. Sai na biyu ya ce kuma kada ka yarda a sa ma dukiyar marayu a hannunka. Dan saboda manzo Allah ya san shi yana da rauni, ma'ana wajen al'amarin rayuwa, ba shi da imani ba ne. A cikin sahabbai ana ɗora su cikin masu zuhudu. Abu Zar yana daga cikin shi tunaninsa a lokacin da kake da kuɗi a hannu, ka ci ka sha, to bayan ka ci ka sha in dala ɗaya waye a hannunka ka yi laifi wurin Allah. Shi gani yake bayan ka ci ka sha gaba ɗaya maka raba. To amma duk da haka manzo Allah sai ya ce ka shaidinka, kada ka yarda a sa kuɗin marayu a hannunka. Ƴan uwa, nawa nawa daga cikinmu wanda aka sa dukiyar maraya a hannunsa, amma yanzu yana cin dukiyar, ko dukiyar ma gaba ɗaya ya salwanta. Da farko tana yawa ba mu san hakkin ya za mu gabatar ba ne, kuma na biyu tana yawa daga gane ma muke yi. Lokacin da mutum ya mutu ya bar marayu, dukiyar da zai bari ya za a sarrafa? Barta za a yi haka a ce dukiyar wane ne a aje? Wannan bai dace ba. Dan saboda aje ta ɗin ba ta bunƙasa, ba ta haɓaka. Kuma tana yiwa in ka je ka sa ta a mana, ka sa ta a cikin harkar kasuwanci, wani kasuwanci ka san akwai hatsari a ciki. To abin da ake dukiyar nan za a bi hanyar da za a bunƙasa ta ne. An maraya ya rasu, an sa kuɗinsa a hannunka, to kada ka yi tsammani jari ne a gare ka.
100,000 sai ka ɗauka ka je kai ka san 100,000 ne, ka je ka juya ka samu kuɗi kuɗaɗe masu yawa. Ba haka ake ba, a yarjejeniya ake yi. Duk abin da za ka je ka nemo, tun da kuɗinsa shine jarin, to za a raba a ƙarshe, a raba riba, kai ma kana da, kuma shi ma marayin yana nashi. Kuma wannan duka ana yi ne da sulhu da sasantawa. Abubuwan suna da yawa matuƙa kan abin da ya shafi a kiyaye na marayu. Don haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye haƙƙin marayu wanda aka samu hannunmu na farko. Yan uwa, mu yi ƙoƙarin taimakawa marayu wanda muka san an mutu an bar iya sun bar su, ba su da mai taimaka musu. Kuma ko suna da mai taimaka musu, lokaci zuwa lokaci muka ga marayu, mu yi ƙoƙari. Yaro ne ƙarami, ko da yana da kuɗi da yawa a aje, in ka bashi ₦10, ₦100 ɗin nan sai ya ji daɗi. To daɗin da zai ji a zuciyarsa, to Allah subhanahu wataala kuma zai ma wani buɗi. Da saboda ka sa farin ciki da murna a zuciyar wannan bayansa, in ya so kai ma Allah subhanahu wataala sai ya sa farin ciki da zuciya da bana a zuciyarka, kuma har yanzu ya biya ma bukatunka kamar yadda muka gani a cikin ma'ana hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke fata dai Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfin gwiwa da za mu sauke haƙoƙi da yake kanmu, musamman kuma haƙoƙin marayu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala in ma'ana tamu ta zo muka bar namu, mu samu wanda zai kula mana su, wanda kuma daga aikin da za mu yi ne. Kama tadinu tudanu, in ji Malam Balarabe, ya ce yadda kake mu'amalantar mutane haka za a mu'amalance ka. Abin da ka girba shi za ka shuka. In ka yi mai kyau, to kuma za ka ga mai kyau ko bayan ranka. ‘Yan uwa, kada mu damu cewa wai yaran nan dole ne sai mun tattara kuɗi ta hanyar halal ko haram mu ba su. Ba shi ba ne muhimmi. Ba barin abu dukiya bayan yara ba, ma'ana bayan mutuwa ga yara, ba shi ba ne muhimmi. Kai ƙoƙari ka bar yaranka da tarbiyya, kai ƙoƙari ka bar yaranka da addini. Shi Allah nan wanda kai da kanka ya raya ya ma yake ciyar da kai, shi din zai ɗauki nauyin ciyar da su, wanda kuma wannan bai gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya datar da mu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyarawa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.